Ayyukan shafin Hibiscus da kuma abin da ya bambanta dabarunta na inganta zamantakewa da sauran.
Wata da ta yi fice a blog, Linda Ikeji da Bella Naija. Sai na duba, sai na ga mu a arewa ba mu da abin da za mu iya koyi. A ce mace yau ta tashi ta duba me za ta duba, ta ce ko yau zan je Northern Hibiscus, ko yau zan je abin da arewacin Najeriya ne, abubuwan da suka dame ni, matsala ta. To shi yasa na fara Northern Hibiscus, saboda yau in kika tashi za ki je ki duba matsalolinki, ki duba abubuwa da sauransu, kamar dandali na matan arewa. Dan ba taɓa zata ma maza za su ba ajin ba gaskiya. Da na fara kawai ajin mata.
Amma kuma akwai zargin cewa tana zuga mata ko aza su a wata turba, inda da dama suka gwammace su saurare ta fiye da abokan zamansu ko ma iyayensu. Har da batun waƙar jarumar mata ta Hamisu Breaker da ake ganin ita ta yi silar shaharar rawar ma'aurata da addini da ma al'adar Bahaushe bata amince da su ba. Ga abin da Aisha Falke ke cewa.
Ban ce abin har ya kai wai ba za su saurari iyayensu ko za su saurari wannan ba sai ni, saboda ba da abin da muka taso ba kenan. Yawanci a arewacin Najeriya iyaye da ƴaƴa da ƴan uwa da waye ba a zama a yi a fahimci juna. To yanzu kama kana da matsala ne, ka je ka samu babanka, cewa zai kawai je ka ta addu'a. Even though addu'a is good, akwai yadda mace za ta waye ka da duk bayanin da za ka gida, za a ce a to me ne take maka? Kilan dan tumbi kullum dora ta ce ka ni wannan tumbi dai ba komai ba ne, amma kai kuma yana ci maka rai. Wani ma da suka zo muka yi musu counseling, aka ba su shawarwari, ya ce kullum sai ta ce a wannan katon kan naka, Allah ya sa ni ƴaƴana ka su girman kan nan. Kuma a wasa ne sai ya dariya, amma a ranar da aka zo ana magana sai ya ce shi kuma wannan abin ne yake damun shi. Kuma ta ce to me yasa baka taba gaya mun ba? Sai ya ce kawai ai da wasa yana ce mata eh to ai ke ma kina da katon kai, amma shi abin yana damun shi. Yanzu da zai gaya wani a cewa budurwata suna ce maka katon kai, cewa za a yi a to meye ne? Amma ni in ka gaya min zan iya cewa to faɗa min yadda yake ci maka rai, ta yaya yake ci maka rai. Zai ce yana sa ni ina jin kamar halitta ta bata cika ba ko kaza kaza. Sai ke kuma miki bayani in ce to ke kuma kaza kaza kamun ka sani. Shi yasa wani sa'ilin akwai matsala nan da za a ce oh to bari na kira malama in ji me malama za ta ce. Wata za ta iya turuwa ta ce wallahi malama in na kalli fuskan mijina haushi, ce mata me ya miki? Za ta ce shekaran jiya ko shekaran jiya waccan yayi kaza yayi kaza yayi kaza. In ce mata to in ya dawo ki kaza ki kaza ki kaza. To sai ta zo ta ce a wallahi na mishi kin ga yadda ya murna yanzu ya daina bani haushi. To next time tana da matsala ma ni za ta nema. To shi yasa ba wai controlling ɗinsu ko wani abu nake ba, it's just that na gane matsalolinmu na arewa shine.
To a daidai lokacin da wannan abin da ke ɗaukan hankali ma da wannan magana maganar rawan nan da maza da koko mata da mazaje na waƙa da wani ko Hamisu Hamisu Breaker.
Haka haka aka yi kwanaki. Haka. Hamisu Breaker. Haka.
Eh, ana ganin cewa kamar ke kika sa su yi rawa, amma ke ba a ga ke da naki mai gida.
Haka. Kin yi rawar ba. Haka. A lokacin wannan rawar ba ma yi niyyar yi ba ne, lokacin ba na jin yi, amma da ni zan fara yi. Amma notwithstanding ba mu muka fara zancen abin rawar ba. Wata ce ta fara yi, wata ita ta fara yi, abin ya min kyau, na ce a yan aji gaskiya gwara ai. To da muka fara ganin korafi kamun ma ai sai na sauri na cire, na ce kai abubuwa sun yawa. To daga nan fa da aka ɗauka aka kai na har bakin inda ba a salati.
Ban ga mai harara ba, bare na waiwaya. Inda ya kan ne za na tura wahalar zuwa garin nisa, da an taɓa ki a birane da wasila sai na zuwa na ɗau
Madalla, an gaida malamar aji Aisha Falke. To ma sauraron mu a nan za mu yi sallama da ku a madadin sauran abokan aiki, musamman wakilinmu na Abuja Uwais Abubakar Idris. Na mata Garba Baba ke cewa da ku mu huta lafiya daga nan sashen Hausa na DW da ke birnin Bonn.
Ba kiran da zan amsa.